وعجل فرجه. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا خير خلق الله، السلام عليك يا خيرة الله من خلقه، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. نشهد أنك رسول الله، ونشهد أنك محمد بن عبد الله، ونشهد أنك سيد الأولين والآخرين، ونشهد أنك سيد الأنبياء والمرسلين. فجزاك الله يا رسول الله أفضل ما جزى نبيا عن أمته. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nun wal qalami wa ma yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Wa inna laka la'ajran ghayra mamnun. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikum al-maftun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allah ya rantsuwa da alƙalami da abin da suke rubutawa da alƙalami ɗin. Allah yakan rantsuwa da abubuwa da yawa. Sannan lamarin alƙalami ko rubutu, Allah yana ganin cewa yayi wa halitta baiwa da shi. Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqal insana, allamahul bayan. Wani waje yana ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram, alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wannan abin nan ɗin ayoyi ɗin rantsuwa ce Allah yake yi da alƙalami da abin da ake rubutu da shi alƙalami ɗin. Menene amsa ko jawabi na rantsuwa? Shine Allah maɗaukin sarki ya ce, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Arzikin da Allah ya maka sallallahu alaihi wa alika, rahamar Allah da take tare da kai, ni'imar Ubangiji da Allah maɗaukin sarki ya haɗa ta da kai, wannan bai sanya ka zama mahaukaci ba. Kuma ka yi haƙuri ya Rasulallah, ka daure. Wa inna laka la'ajaran gaira mamnun. Tabbas kana da wani sakamako wanda yake ba mai yankewa ba. Allah yana ba annabi haƙuri akan abin da mushrikai da wawaye suke faɗi masa. A ci gaba sai ya ce, wa innaka, kuma wallahi tabbas lalle kai sallallahu alaihi wa alika la'ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'a mai girma. Wannan aya ɗin ko wayannan ayoyin abinda suke nusar da mu shine dukkan wanda bai ɗabi'antu da ɗabi'ar manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi, to a wajen Allah shi mahaukaci ne. Allah yana cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, babu wani abu na sofa ne ko ɗigo ɗaya na hauka tare da kai saboda ɗabi'arka da halinka. Kuma da gaske ne, wanda ya san ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, to zai fahimci cewa dukkan wanda bai ɗabi'antu da ɗabi'ar annabi ba, shi mahaukaci ne.
Daga cikin ɗabi'unsa wanda Allah ya faɗa mana shine fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfadu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Kun ji irin ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Saboda rahama Allah da take tare da kai sallallahu alaihi wa alika, shi yasa kake lausasa wa halitta. Shi yasa ma haihuwar shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama haifa wa halitta haske ne. Haihuwar shi sallallahu alaihi wa alihi haifa wa halitta alkhairin Allah ne. Haihuwarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama haihuwa wa halitta arzikin Allah da rahamar Allah da tausayin Allah ne ga halitta. Allah ne da ƙashin kansa ya tarbiyyantar da shi, ya koyar da shi, ya sanar da shi, sannan ya kammala shi ƙololuwar kamala, wacce duk wanda zai samu wata kamala sai dai ya kalle shi ya kwaikwaye shi. Yana cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, ni ubangiji na ne ya tarbiyata. Ke sa shi sallallahu alaihi wa alihi wasallama gaba ɗaya halitta almajiransa ne, bai da malami in ba Allah ba. Allah yana ce mashi wa qul rabbi zidni ilma, malamin annabi Allah, wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Shi yasa sai Allah ya kalli dukkan wanda bai kwaikwaye shi ba to shine mahaukaci, shine taɓaɓɓe, shine asarantacce, shine wanda ya rasa alkhairin duniya da lahira. Saboda alkhairin duniya da lahira daga wajen shi yake ɓuɓɓugowa. Kamar yadda ayar da na karanta cewa wa innaka la'ala khuliqin azim. Allah yana rantsuwa da ta'akidi da ƙarfafawa da tabbatarwa cewa lalle kai sallallahu alaihi wa alika dukkan wani hali na gari, dukkan wata ɗabi'a mai kyau, dukkan wata siffa a bar yabo, dukkan wani aiki wanda ake sha'awa mutum yayi ya tsira, to daga gare ka yake gangarowa, kai ne a saman shi. Shi yasa sai ya zama Allah na ce mana laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'atha fihim rasul min anfusihim. Haƙiƙa Allah ya baiwa ga muminai. Me yasa ya ware muminai? Bai ce laqad manna Allahu alal alamin ba, bai ce laqad manna Allahu alal nas ba, sai ce alal mu'minin. Abinda Allah yake nufi nan shine wanda ke samun wannan rahama din da wannan baiwar da wannan ni'imar da wannan arzikin shine wanda ya kwaikwayi wannan manzon Allah a komai nashi. Saboda idan ya zama mutum ya kwaikwayi annabi a komai nashi, to wallahi zai zama rahama ga halitta gaba ɗaya shi kanshi. Zai zama rahama ga matan da yake aura suke aurarsa a cikin gida. Zai zama rahama ga 'ya'yan da ya haifa yake tare da su. Zai zama jin kai da rahama ga maƙotansa, gidajen da ke kusa da gidajen shi za su ji cewa in ba shi suna takura, saboda yana kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Zai zama tausayi da jin kai da rahama ga maƙotansa a kasuwa. Zai zama tausayi da jin kai ga rahama da waɗanda suke abokan aikinsa a wajen ma'aikata ko abokan mu'amalarsa. Kai wallahi zai zama rahama ga bishiyar da ke ƙofa gidansa da dabbobin da ke kan layinsa. Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yanda Allah ya sifaita shi cewa ya me laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Shi dukkan abin da zai wahalar da halitta annabi baya so. Duk abin da zai sanya halitta cikin kunci da takura annabi baya so. Duk abin da zai zama rahama da tausayi da taimako da agaji da jin kai da alkhairi ga halitta, annabi yana tsananin kwaɗayin wannan abun ya zo ga halitta. Kisa Allah ya masa kirari da wannan cewa fa bima rahmatin minallahi linta lahum. Saboda rahama Allah da ke tare da kai sallallahu alaihi wa alika, shi yasa ma kake lausasa wa halitta.
Walau kunta fazzan galizal qalb lam fadu min haulika. Da kaushin hali gare ka, da kana da ɗabi'a mara kyau, da yawan fushi gare ka, da baka da haƙuri, baka da dauriya, da kowa ya watse daga barinka. Allah bai taɓa kammala wani mutum irin yadda ya kammala annabi ba. Halitta ba ta taɓa ganin wani wanda yake ya kusanci ballantana ya kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama a komai nasa. Halitta kamar sallallahu alaihi wa sallama, Allah madaukakin sarki yana nuna yadda yake, wanda har yana nuna mana cewa ne shi Allah ne yake umarta, yake ɗaukar nauyin saka mashi idan an taɓa shi. Ba Allah bane ya ce tabbat yada abi lahab wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Me yasa? Saboda sun cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi yana masa alheri, su suna cutar da shi. Bai iya yi masu magana ba, Allah ne ya ɗauki nauyin bara ya kare shi. Sallallahu alaihi wa alihi, saboda mutuncinsa da karamcinsa da girmansa da lutufinsa da mutunta mutane da mutunta kowa, bai taɓa shigowa cikin mutane ba fuskar shi a ɗaure. Bai taɓa shiga gidansa ba cikin iyalinsa fuskar shi a ɗaure. Duk sanda zai shiga gida yana murmushi, duk sanda zai fito yana murmushi. Bai taɓa miƙe ƙafarsa ba a gaban abokansa, duk da bai da aboki. Mu a wajen mu 'yan Shi'a muna ganin a cewa na sahabin annabi abokin annabi ne, gaskiya taƙaitawa ne, saboda annabi bai da aboki. Almajirin annabi muke cewa, wanda muka fi girmamawa da mutuntawa bayan manzon Allah shine Ali dan Abi Talib. Amma abin da ya koya mana, shi bawa ne daga cikin ƙananan bayan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, saboda abin da ya sani na girma da mutunci da ɗaukaka da kamala da abin da yake gani daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai shi bai ɗauka shi aboki bane, a'a, cewa shi ƙanƙanan bawa ne daga cikin bayin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kuma dukkan idanuwan da ta gan shi, in dai idanuwan tana gani gani na haƙiƙa, mai idan yana da hankali, hankali cikakke, yana ji irin ji na masu hankali, yana lissafi da lissafin masu hankali, zai gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai da tsara, bai da aboki, bai da tamka a kowane abu na alkhairi. A'a, bilhassali ma shi masdar ne na arzikin Allah ga halitta, masdar ne na ni'imar Allah ga halitta, masdar ne, magangara ce na alherin Allah da kiwon Allah da ainihin ni'imar Allah zuwa ga halitta, ta yadda Allah madaukakin sarki ya nuna wa halitta cewa ya sha bamban da sauran halitta. Ta yaya? Kun san cewa in mutum yake ya zama malami ko mai wa'azi ko mai tarbiyya ko mai nasiha, wannan malintar tasa da wa'azinsa da tarbiyyarsa da nasiharsa za su yi amfanar ne matuƙar shi yana ɗabbaƙuwa, yana aikata abin da yake faɗi. Lokacin da mai tarbiyya da bai san yara su yi ashar yana faɗa a zagi, wa iyazu billah, sai yara suka je yana zagi. To in ya zo ya ce ka ai zagi, za su ga cewa a wannan shi ma bai yarda da abin da yake faɗi ba. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar yadda ya ce Allah ya ladabtar da shi, ya tarbiyyantar da shi, shi ya fi kowa ɗabbaka halaye da ɗabi'o'i da mu'amaloli na gari. An ce kuma haka yake a tabbace, bai taɓa magana da wani ba sai kalle shi a zaman wannan mutumin wulaƙantacce ne. Bai taɓa haɗuwa da wani ba sai ke jira wai saboda shi ne ya fi kowa, sai wanda ya masa magana sannan shi ya yi. Bai taɓa yi ba. Bai taɓa haɗuwa da wani ba ya tsaye da shi, ko da bawa ne, ko da yaro ne, ko da mace ce, ko da shi ne ƙarshen talauci a duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsaya saurare shi, sannan bai taɓa yanke ma wani magana ba in yana yi, sannan bai taɓa cewa ya kosa ba, bai taɓa kyamar ya ci abinci da wani ba. Shi yasa Allah ya maida shi malamin halitta, abun kwaikwayon halitta. Kai Allah ma ya masa wani abu, ya ce masa, ya Rasulallah, ba za a taɓa zama muminai ba sai an sanya ka kai ne za ka yi hukunci a komai, sannan in kai ba kuma wanda zai ji ɗan. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. An bani takarda lokaci yayi, kuma da gaske lokacin yayi. Abin da nake so in ce mana shine, mu masu zuwa maulidi, gaskiya gaskiya ina yawan faɗin wannan, akwai abin tambaya, akwai wani haɗari da muke fuskanta. Allah ya turo mana shi sallallahu alaihi wa sallama don ya zama mana rahama abun kallo, saboda mu rayuwa mai kyau a wannan duniyar, mu rayuwa mai kyau a ranar alkiyama, mu ci ribar rayuwarmu a wannan duniyar, mu ci ribar rayuwarmu a ranar alkiyama ta hanyar mai kallonsa a maganar mu in za mu kwaikwayi irin tasa. A cikin matanmu, ‘ya'yanmu, abokanmu, kwastomomin da muke hulɗar ciniki da su wajen ayyukanmu, maƙotanmu na unguwa, ya zama cewa duk sanda za mu yi magana, kamar yadda Allah ya sifaita shi cewa lausasawa gare shi ga halitta, domin ma mu zama masu lausasawa ga waɗanda muke mu'amala da su, to sai mu ci riba, sai mu amsa waccan rahama ɗin da waccan baiwar da Allah ya ce ya yi wa muminai. Sannan kuma ya zama cewa dauriya da haƙuri da yafiya da afuwa da yake da ita a cikin gidansa tsakanin shi da matansa da a cikin abokansa. Abokan yake cewa, saboda haka ake cewa sahabbai, amma almajiransa da yadda yake mu'amala da su. Yanzu na gaba cewa dukkan masu tarihi wanda suka zauna da shi sun ce ba su taɓa ganin ya miƙe ƙafa alhali akwai wani mutum a gabansa. Sannan dukkan waɗanda suka zauna da shi suna ganin kowa yana ganin ya fi mutunta shi fiye da kowa. Sannan in ya kwana biyu bai ga wani ba zai ce ina wani. In an ce ya yi tafiya, ce Allah dawo da shi lafiya, ya sanya ya samu iyalinsa cikin yadda yake so. In an ce a bai da lafiya, ce ku zo ku raka ni mu duba shi. A kwana biyu ne bai zo ba, ba san me ya faru, ya ce ku zo ku kai masa ziyara. Kullum in ya tashi magana akan wani alheri ne. Abi Lahab maƙocinsa ne, haka yake cutar da shi, amma bai taɓa ramawa ba. Yasa sai Allah ya zama jagoran halitta zuwa gare shi, shugaban halitta. Kai Allah ya ce masa ma sai ka ce zan yi. Duk wanda ka wanke ga yawan falawar abin da cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allah tawwabar rahima. Duk wanda ka wanke a waje na yawan ku, mutum ɗaya ne Allah ya ce ya Rasulullah, ko ka wanke shi bai wanku ba. Me yasa wannan mutumin bai wanku ba? Saboda shi matsalar shi da manzon Allah ne. Duk matsalar ka da Allah, in ka zo wajen Annabi ya ce ba komai, Allah ya ce ba komai. Amma wanda Allah bai yarda ya wanke, wanda ke da matsala da manzon Allah. Ko da qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawaw ru'usahum ko wa ra'aytum sudurahum mustakbirun sawa'un alaihim a astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah. Saboda bai su sun daina manzon Allah. Da Annabi ne ake samun alherin Allah duniya da lahira. Da shi ne ake samun rahma Allah da jin kan Allah. Shi ne haske da Allah ya wa izini ya janyo bayi zuwa gare shi. Shi ne hanya da Allah ya shimfiɗa ga mai son saduwa da shi, ya gane shi, ya san shi. Shi ne yake ba Allah daga halitta, shi yake karɓowa daga Allah ya ba halitta. Don haka kamun kafa da shi, don Allah ya maishe ka, ya shirya ka, ya kimtsa ka, ya kammala ka, ya sanya ka mai kwaikwayo da shi, shi ne kawai mafita. Kuma 'yan kwanakin da suka rage mana, ya kamata mu ƙara lissafawa, mu ƙara karanta shi, Mu ƙara nacewa da durƙusawa wajen Allah da tawassuli da shi cewa Allah ya sanya ya zama madubinmu a komai, ya sanya kuma ya zama shi ne abokin rayuwarmu, shi ne kuma abokin mutuwarmu. Allah ya raya mu rayuwarsa, rayuwar zuriyarsa, waliyai ma'asumai, ya karɓi rayukanmu irin karɓar rayuwarsu, ya sanya mu maƙotansa lokacin da za mu tashi a gabansa, ya sanya mu cikin waɗanda yake cewa ya Rabu, waɗannan nawa ne, ya tattaro mu zuwa gare shi, ya hana dukkan laifukan da muka yi su cutar da mu, saboda ba mu da gaskiya, muna da laifuka, muna da zunubobi, muna da kurakurai. Bilhassali ma ba mu san yadda ake yin daidai ba. Kai, shaiɗan da zuciyarmu suna hana mu ma, ko da ma mun san daidai ɗin mu kasa. Amma Allah, ɗan wannan tawassulin da ɗan wannan kai kawo ɗin da wannan abu da muke ji duk da bai gaskata ba na ƙauna da soyayya, Allah ka kalli manzon Allah ka sanya mu cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da Ahlul Baiti suke ganin nasu ne duniya da lahira. Allah in kai mana wannan shine muka ci ribar rayuwa, shine muka rabauta. Ka azurta mu da kwaikwayon su a cikin kowane abu namu. Ya zama da gaske ne maƙotanmu ba sa jin zafin zama da mu, ba sa jin haushin mu. Ma'ana akan cewa mun cutar da su. Na'am, akwai waɗanda su ko mai kai ba za ka tsira ba. Wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha, wa in yaraw sabila rushdi la yattakizuhu sabila, wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakizuhu sabila. Waɗannan ba abun damuwa ba ne. Duk da ɗabi'arsa sallallahu alaihi wasallam da kamalarsa, wasu ba su so shi ba, wasu sun yi faɗa da shi, wasu suna ganin ya zo musu da matsala. Waɗannan ba mutane ba ne su, kai sun fi dabbobi dabbantaka. Masala, duk da lokaci na ya ƙure, kamar shugabannin ƙasa, shugabannin ƙasar Najeriya, gwamnoninsu, waɗanda dai suke da iko akan mutane, kuna kallon su kun san annabi ya yi gabas sun yamma, ba wata hanya da ta haɗa su da annabi, saboda shi annabi rahmatan lil alamin ne, su ko azaban lil alamin ne. Shi mai lausasawa ga halitta, su masu takurawa. Shekara 10 da ta wuce, in ka ga mutane yanzu, in ka gansu za ka ga sun sha bambam, saboda sun haɗu da mugayen mutane, mugayen shugabanni. Fatansu kullum a kashe mutane, kullum mutane su jahilta, su ji yunwa, su takura. Shi ko azizun alaihi ma anittum. Allah kai mana maganin waɗannan albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka canza mana su da bayinka waliyan salihai mu'minai wanda suke son Allah da manzon Allah, suke kwaikwayon Allah da manzon Allah. Kuma mu ma mu dage, mu tashi, mu zabura, mu bi, mu nemi daga annabi, daga Allah, daga Qur'ani mu samu canji. Wanda ake cewa su za su baka canji, wallahi ba za su baka komai ba, sai dai bala'i da ƙara faɗawa wani yanayi. Mu roƙi Allah, mu yi da gaske. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah madaukakin sarki, ka azurta mu da ƙarfin gwiwa cewa yadda za mu nemi canji daga wajenka mai kyau, ka taimaka mana kuma mu samu canjin, ka kawo mana waɗanda za su zama cewa su masoyanka ne, masu biyayya gare ka ne, masu koyi da manzanka ne sallallahu alaihi wa sallama, dan su zama rahama ga halittarka, mu kuma mu zama masu biyayya gare su. Kai mana wannan da rahamarka da jin ƙanka, kai mai rahama ne mai jin ƙai. Ka gafarta wa mahaifanmu, kakanninmu, malamanmu da dukkan ƴan uwanmu da suka gabace mu da dukkan mu'minai maza da mata, ka ji kansu, ka tausaya musu, da mu da su ka haɗa mu a gaban wannan bawan naka masoyinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ahlul baitinsa, a gidan rahamarka, gidan amincinka, kana mai faranta mana. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Kabiru, Allah ya saka.